واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da warhaka, ni ne naku Sarki Imran Hashiru Dikeni da na shigo muku da wanga shiri da muke ma suna Falkarwa. Fage da muke tattaunawa kan ababa da ke mana cikas a cikin musuluncinmu da unguwanninmu duka baki ɗaya. Yau za mu ci gaba da karatu da muka soma kan falkarwa. Yau muna da maudu da ya danganci 'yan uwayenmu sufaye ko kuwa 'yan tasawuf. Maudu'inmu yau shine tasawuf da amfani da ke cikinsa ko da amfani da ke cikinta. Ina da babban malami tare da ni. Babban malami ne sosai sosai. Yana cikin malumma na. In Allah ya yarda, kamin ku gano ko wane ne babban malamin nan, kuma malamin nan Batijani ne. Kuma ka san Tijaniyawa su taba kidi ne, taba karatu. Ban sani ba ko wannan uslubu an sake. Kamin ku gano ko shi babban malamin shi ne wa, da mu dan zaga minti 1, idan mun dawo mu ci gaba da shirinmu. Ku kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku shafa, kuna kan Gaskiya ta TV tare da ni naku Sarki Imran Ashiru Dikeni. Ina tare da babban malami yau da zai taimake ni in fahimci tasawuf. Kamar yadda na gabatar, sufaye su zikiri ne zalla da kuma karatu ko kuwa kusanci zuwa ga Allah. Wanga maudu'un ga na tasawuf, ko me ake nufi da shi ne? Ina babban malami tare da ni. Ana ce mai Sheikh kuma Imam ne, Sheikh Muhammad Imam Ghazali Suraj Dara. Sheikh, salamu alaikum Sheikh. Ya gajiya Sheikh?
Alhamdulillah.
Ya gari Sheikh?
Alhamdulillah.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Babban malami ne sosai sosai.
Almajiri.
Kuma ka san al'adan shehannai, in ka ji mai shi ya ce almajiri, to babban malami kenan. Amma in ka ji an ce malami ya yi shiru, to, amma in ka ji an ce babban malami shi ce almajiri, to ka ji tsoron shi. Sheikh, ya gajiya?
Alhamdulillah, sarki.
Ya almajirai?
Mu ne almajiran ai. Babu wasu almajirai kuma a bayan mu ne almajirai.
Oko Sheikh. Aba Sheikh. Ba yau ka zama babban malami ba, Sheikh.
Har yanzu ina karatu.
Ko baka gama ba?
Ba zai yiwu in gama ba.
Yaushe za ka gama?
Min al-mahdi ne ila lahadi ai.
Kuma me kenan wannan kuma?
Eh?
Ai, wai Haka.
haka shugaba ya faɗa. Ka nemi ilimi tun kana cikin tsumman goyo har lokacin za sa ka ramin kabarinka.
Ka ta neman ilimi.
In ka ce ka gama da ilimi, to kaman ka gama sanin Allah.
Allahu akbar.
Ai Allah shine alimun ai.
Haka.
Shine masani.
Haka.
Yasa ba zai yi mutum a ce mutum ya san komi na ilimi ba. Ka ji an ce wani professor ne, wani doctora ne, dukkanin wani shehul islam ne, akwai abin da bai sani ba.
Ko yasa kaman ku cikin addini akwai abubuwa da ba ku sani ba.
Da yawa ma. Ba kun karanta a Ahlul Bait ba? Eh?
Haka.
Hafizta shay'an wa ghabat anka ashiya.
Haka.
Ka san ko kuma alimta shay'an wa ghabat anka ashiya. Ka san wani abu, ababa da yawa kuma ya kubuce maka.
Haka.
In ka duba akwai wata abu wannan a cikin ilahiyat da muka karanta Ahlul Bait tare da ku ba, kan ainihin kadiyan ga na alhakimu. Za ka ga da malumma suka wasa kwakwalwansu a kai, sai wani malami da ya bibi abin, sai ce: "Ta'allamtu fa ta'allamtu fa ta'allamtu hatta alimtu annani lastu bi alimin."
Allahu akbar.
Akan wannan kadiya na Alhakimu Kadi, ya ce na koyi ilimi, na yi ilimi, na yi ilimi, har na zo na san ban san komai ba.
Allahu akbar.
Shi yasa duk wanda kake ga yana ganin ya sani, to bai san komai ba.
Sheikh, mun gode sosai kuma ka karrama mu da an wanga gayyata na musamman ka fahimtar da mu abin da ake ce ma tasawuf. A gurguje bari in shiga cikin maudu'in mu yau.
Insha Allah.
Tasawuf, idan an ce tasawuf, me ake nufi da shi?
ما شاء الله. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل في ضلال مبين. القائل: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله القائل: اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء ولساني من الكذب وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين ما تخفي الصدور. وعلى آله الطيبين الطاهرين المطهرين وأصحابه قادة المتقين نجوم المهتدين ورجوم المعتدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Sarki, ina maka barka da warhaka, sa'idin nan kuma da dukkanin masu ainihin sauraron mu akan wannan tasha na Gaskiya TV. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu yi katari. Ka yi mas'ala kan abu wanda yake babban abu ce, shine ka tambaya me a tasawuf. Wato in an ce tasawuf, suna cewa huwa ibaratun an tazkiyatul qulub. Wato in an ce tasawuf, watan wata hanya ce ta hanyar inda mutum zai bi ya tsarki ainihin zuciyarsa. Shi yasa a cikin muqaddima ka ji na kawo ayan nan: huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Hadha huwa tasawuf, at-tazkiya. Mutum ya tsarkake ainihin zuciyarsa, ya zama babu wata girman kai, babu komin ibada, sai zama ikhlasi ne dan Allah kawai. Wannan shi tasawuf. Sannan a kasa a cikin suratul Shams yana cewa: kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Man zakkaha, wanda ya tsarkake zuciyarsa, Allah ce to kad aflaha, hakika ya rabanta. Amma man dassaha, wanda ya gurbatar da zuciya, gariya, komi ba ikhlasi ake yi ba, Allah ya ce kad khaba, ya tabi. Shi ita tasawuf hanya ce wannan mutum zai bi sarki ainihin zuciyarsa. Wannan shine ainihin kaɗan daga cikin hanyar tsarka zuciya ne. Shi yasa za ka ji suna fada maka a cikin ta'arifinta, shiga a cikin dukkanin tabi'a mai kyau, sannan mutum ya yi ƙoƙari ya fita duk cikin wani mummunan tabi'a. Sun yi ta'arifi akan tasawuf kusan ta'arifi 2000 da 'yan kai. To, wa bil akhas mu almajiran Shehu Ahmad Tijani, da Allah tabbata gare shi, da aka tambayi Shehu Tijani ma huwa tasawuf, shi ce huwa imtisalil awamiri wajtinabin nawahi fi zahir wal batin min haisu yarda la min haisu tarda.
Me kenan?
Hada huwa tasawuf. In an ce me tasawuf, sufanci, ya ce huwa imtisalul awamir, shine ka bi umarnin Allah, duk abin da Allah ya ce ai kai kawai. Wajtinabin nawahi, ka nisanci sabon Allah, kuma za ka nisanci wannan abin nan fi zahir wal batini, a fili da ɓoye, a cikin jama'a ka nisanci, a lungun ɗakin ka nisanci. Shi ce min haisu yarda, ta inna shi Allah ya yadda, la min haisu tarda, ba inda kai ka yadda ba.
Ban gane wannan ba.
Sufanci ba son zuciya ba ne. Misali, kamar yadda za mu magana a gaba, waɗanda suka dasa mana ababa a cikin sufanci, yau ake ma sufanci wani gani-gani. Sufanci ba a sabon Allah a cikin sufanci. Shi sufi yana ƙoƙarin barin shubuhatin ma, balle haramun. Sai shubuhatin ma sufi ya bar shi.
Wa man ittaqa shubhati faqad istabra li dinihi wa irdihi. Wa man waqa fi shubhati waqa fil harami. Ai ba haka hadisi ya fada ba?
Haka.
To abin rikici sufi misali, ka san kwanakin bayan da shekaru da ya wuce an zo ana gaddama kan cewa kan Maltina wannan. Wasu ka ce inna ake yin Maltina a cikin pipe da Maltina yake bi, a cikin wannan pipe din me giya yake bi. To wallahi sufin ya ji wannan ba zai kara shan malt ba, saboda ba shi nan a wajen. Shi yasa kaga wannan rikici ne. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun. To wannan mushtabihatun sufi baya zuwa wajen, balle ma zuwa wajen haramun.
To kusan bayanin da okay.
Sannan ai kamin tambaya kan baka fahimci min haisu yarda.
Eh, min haisu.
La min haisu tarda. Mana inna shi Allah ya da ba da ka yadda ba. Mana ba abinda in kana so anan kai za ka yi ba shi Allah ke so ba. Yanzu kawai abinda Allah ke so ne in zan zo Gaskiya TV, komin wahalanta hau jirgin sama, amma ni mota zai kawo ni, akwai hanyar zan bi mota ya kawo ni Gaskiya TV, amma shi Allah inda yake so in hau jirgin sama.
Haka.
Kawai, to ta inda Allah ke so shi zan bi, ba inda ni nake so ba.
Haka.
Shine min haisu yarda la min haisu tarda.
Sallama ka ba Allah.
Ka ba Allah kawai, shi ka bi umarnin Allah, shine bin Allah kawai, kuma shine tsoron Allah.
Kusan abin da manzo Allah ya kawo kenan.
To shine haza wa tasawuf da yake kaga kuma shi sufanci shi ce makami ta uku a musulunci akan hadisin Jibrilu da ya zo ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil islam. Annabi ce masa musulunci an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Hadisi ne wanda yake mun san shi. Akhbirni anil imani, ya faɗa masa. Akhbirni anil ihsan, yace anta abudallaha ka annaka tarahu, ka bautata ma Allah kaman kana ganin Allah. Fa in lam takun tarahu to fa innahu yaraka. In ka zamo kai baka ganin Allah, to ka tabbatar Allah na ganin ka. To she sa wannan ka dinga ganin duk inda kake Allah na ganin ka. Wannan in kana ganin duk inda kake Allah na ganin ka, wannan shine muraqaba. She sa Imamu Junaidu qaddasallahu sirrahu, a lokacin da ya je wajen shehinsa Sirru Sakati, ya ce yana son ya bashi azkaru wanda zai dora shi akan hanya. Sai ce ya kai ɗana, zan nuna maka ababa guda uku, in ka dukufa akan wannan har zuwa wata lokaci sai kuma in dora ka akai. Sai ce to sai in za ka kwanta ka ce Allahu ma'i, Allahu nazirun ilayya, Allahu shahidun alayya. Allah yana tare da ni, Allah yana gani na, Allah na kallo na, sannan Allah kuma na gani na duk inda nake. Imamu Junaid ya je kawai shine azkarunsa kawai, Allahu ma'i, Allahu shahidun ilayya, Allahu nazirun ilayya, Allahu shahidun alayya. Ya ce yana cikin wannan kusan watanni, sai shehin ya kira shi sai ya ce masa to bayan wannan, Imamu Junaid ya ce tun daga wannan rana wannan shine abin da ke ƙara a kunninsa a zuciyarsa. Ya ce tun daga ranar bai ƙara sabon Allah ba. Ya ce in dai ka san cewa Allah na tare da kai, yana kallon ka, kuma duk abin da kake yi ya shaida, za ka same shi, za ka sa masa, za ka sa masa ba. Imamu Junaid ce to tun daga ranar ni ban ƙara saba ba Allah ba.
Saboda wannan ababa guda uku.
Saboda wannan shine bel ɗin da aka wulga masa, kuma ya gane me ake nufi da su. In dai misali yanzu wannan laptop ɗin, kowa na son laptop, ko ba haka bane?
Haka.
Ana bukatansa. To yanzu tabbas sarki, in na san kana cikin wannan studio zan yi sata shi.
Sam.
Ko kuma in na zo a wannan studio ɗin sai na san cewa akwai ainihin na'ura satellite wanda take kallo na, zan yi doki wani abu a nan. Wannan shine kawai.
Shine tasawuf.
Shine kawai. Ka dinga ga duk inda kake Allah na ganin ka kawai.
Shi ka guje masu abunsa kawai, ka bi abin da yake so kawai.
Shi kuke nufi da tasawuf?
Shi ake nufi da tasawuf, ba shi mu muke nufi ba, dama shi ne asalin tasawuf.
Imam, Imam, okay, shi tasawufin ga Daga na kuka fito da shi?
Na'am. Daga Alkur'ani, kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya ajiye ta.
Qur'ani?
Eh, ƙwarai.
Sheikh, kace Qur'ani kuma kaman me kake kana gwada tasawuf ya fito cikin Qur'ani?
Eh, ai shi na ai na karanta maka aya.
Haka.
Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ba ka ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim. Ko?
Haka.
Ubangiji, wa ba'ath fihim, ka aiko daga cikin su rasulan manzo, yatlu alaihim ayatika, wanda zai dinga karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba, ya sanar da su ainihin littafi, wal hikima, da ilimi, sannan wa yuzakkihim, ya tsarkake su. Bayan sun san ilimin, ya tsarkake su, duk abin da za su yi zama dan Allah ne kawai.
Shine tazkiya.
Shine tazkiya.
Saboda Allah.
Saboda Allah kawai. To shi yasa in ka doko daga wannan, in ka doko ma'ana, in ka doko wannan, shi yasa daga shi ne awail sadar taskiya har ya zo ya kai ana ce masa tarbiyya, tarbiyyan ruhi. Har ya zo ana ce masa tarbiyya, ana cewa za a sa mutum azkaru tarbiyyati. To shine taskiya. Ma'aiki shi ya fara ainihin me sarkake ainihin wa sahabbansa a gabansa, shi fara sarki su, yana musu komi su yi komi dan Allah. Duk wani abu in dai ba dan Allah kai ba, to kai shi haba'an mansura ne. Kai ikhlas. Ai Qur'ani ya ce muna wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To in ka duba ayoyin Alqur'ani, za ka gaba ɗayanta abinda take nufi kawai an halicci mutum yayi bauta. To bautan nan kuma ana son a samu ainihin ruhin bautan. Shi ce wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina, ikhlasi. A samu ikhlasi. Me ikhlasi? Kai komi dan Allah. In so ka dan Allah, ba dan kana sarki Imrana ba, ba dan wani problem ya tashi na call sarki zai mini ba, a in so ka dan Allah. Shine kawai.
So daga Qur'ani kuka doko?
Daga Qur'ani tasawuf, asalin tasawuf Qur'ani ce, saboda umurni ce.
To
Ai ba wa yuzakkihim, ya tsarkake su. To shi tazkiya shine ake buƙata. To shine abin take cirata tun bayan sahabbai. To tana da marahil har ta zo lokacin su Hassan al-Basri, wanda ke a gaba za mu magana an
So Qur'ani ya tabbatar da shi, kamar yadda ka kawo magana, ka ce tasawuf shine tazkiya.
Tazkiya.
Sai kai istidlali da ayoyin tazkiya daga cikin Qur'ani ka tabbatar da manzo Allah fa menene abin da manzo Allah ya fada game da shi?
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa alihi, ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya yi magana akan wannan. Shine menene? Kaga ya zo ya tarar da wani bawan Allah yana sallah, sai yana wasa da gemanyansa. Sai maza sallah sallah ya ce wannan da zuciyarsa na jin tsoron Allah da gabubbansa ya daidaita. Babu yadda za a yi sufi ya zai na sallah yana irin wannan wasannin. Ai ka ji kan magana fadda, ka ji mutane ce wai sallar sufaye ne, Allah wallahi ƙarya ne.
Eh, saboda maganganun kan yana da ba yana bani mamaki.
Ƙarya ne.
Amma kiri na ji gaba.
Wallahi ƙarya ne, ba sallar sufaye ba ne. Wa abu da rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Sufi ba yin irin wannan. Sufi yana yin abin da Ubangiji zai yarda da shi ne. Sufi yana bin abin da manzon Allah zai yarda da shi ne. Sai zaka suna cewa as-sufi gayatu huwallah, makurar tukewan sufi kawai samu Allah kawai. To yanzu sai bai bi ka'idodin da Allah ya je masa ba, zai sadu da Allah? Yanzu misali da zamu zo nan, inda a ce ainihin map ɗin da ka bamu mun kuskure mun kai nan, ba za mu kai nan ba. Me malam mai talmi ce fa kullu man akhta at-tariqa dalla fala yanalu al-maqsuda qalla aw jalla.
Duk wanda ya kuskure hanya to ya bace.
Ya bace.
Ya bace, ba zai taba samun manufa kadan ko da yawa ba. Ka gane? Shi yasa zaka samu iftira'a ne da son zuciya na mutane da suke yi a yanzu, suka ba ake ganin sufanci kamar wani abin fasikanci ne, kamar wani abin a ce wani, in an ce wani yayi fana'i sai ana ganin shi da 'yan mata da 'yan menene. Wannan duka suna cin hakkin sufanci ne. Mutum baya sallah. Shi yasa aka tambayi Imamu Junaidu, aka ce qalu haula'i qalu wasalu, wayannan sun ce wai sun kai, wai sun ce su sufaye ne, sun kai, shi yasa sun daina sallah. Sai ce na'am wasalu walakin ila sakar. Eh, sun kai amma sun kai wutan sakar ne, ba sun kai gaban Allah ba.
Okay. So dole ne mutum ya zama basufi?
In akwai hanyar da za ka iya ka bi ka gyara kanka, ba a ce dole ka zama sufi ba, amma in ka duba sanadin sufanci da abin da sufanci zo da shi, babu wannan ya kuɓuta, babu wannan ya kuɓuta da a ce bai zama sufi ba, babu wannan ya kuɓuta da a ce bai bi ainihin sufaye ya bi wannan hanyar ba. Saboda na farko kaga mutum ka kawar da kan gaban riya. Yau za ka samu ko malumma da muke wa'azi, wani na nazari ne saboda zo wajen taro ya burge mutane, ba da Allah ba.
Haka.
Ka aikin banza, wallahi ka aikin banza. Sufi na gaske in wannan abu ya ɗarsa a zuciyarsa ba zai fito taron ba. Wani zai ba da sallah ne saboda sai yana daɗin murya, ba dan Allah ba. Wani zai yi sadaka ne saboda a ce yana da kuɗi, ba dan Allah ba. Sai dai Allahumma ka kudurta za ka yi dan Allah, ma ka fito cikin mutane don kuma su yi kwaikwayo da kai.
Haka.
To kaga in dai mutum bai iya kuɓuta ga wa'annan ba, to dole ne wannan hanya ya kamata ya bi shi. Saboda me? Saboda ya kuɓutar da kansa. Kuma sarki, abin da ke son ka gane a wannan, shi komi da ka gani Allah ya je inda za ka bi ka san shi. Komi da ka ganin nan Allah ya aje inda za ka bi ka san shi. Muna da ilimin mantik. Za ka je wurin wanda bai san mantik ka koyi mantik, watakila zai gani a cikin ta'arifin mantik ilmun yubhasu fihi an alqawaid al'ama li tafkir sahiha, amma shi dai ku fassara ku wuce, ba zai maka bayanin shi ba. Don me? Dai yana jin larabci. Amma ka gamu da Abuja Jafa, in ka gamu da Abuja Jafa,
Shi ma bayani.
Ka gane ko ba za ka gane ba?
Za ka gane.
Saboda ya san shi.
Haka.
Dukkanin wani lungu da tsako na wannan ilimin ya san shi. To haka in ka bi sufi, ya san me suke ce muraƙaba, mushahada, fana'i, baƙa'i, wajadu, duk wa'annan istilahatun su ya san me suke nufi da shi. Ya san waridi rabbani, ya san waridi shaitani, ya san malakani, duk wa'annan ya san su. Ka gane? Duk abin da yake inda zai dora ka bi, to ya san me. Ai ciwo ne, ciwo ne, ai ciwon zuciya ne. Me ma yake ce kan tambayan da kai, annabi ya ce inna fil jasadi mudgha iza salahat salaha al jasad kullu wa iza fasadat fasal jasad kullu, sai ce ala wa hiya al qalb. A cikin gangan jikin mutum akwai wata tsokan nama, in wannan tsokan nan in ta gyaru, to dukkanin gangan jikin mutum ta gyaru. In kuma ta lalace, a duka ta lalace. Sai ce me? Ala wa hiya al qalb, ita ce zuciyar mutum.
Na'am.
Ai imani cikin zuciya take.
Haka.
Tsoron Allah cikin zuciya take, munafunci cikin zuciya take. Yanzu haka in sarki ina son ka dan Allah, in ba da Allah ba za ka sani ba, zuciya ita ta sani.
Haka.
To in dai kuwa ala wahiyal qalbu, zuciyan nan, to ya kamata dan ya ce iza salahat salahal jasadu kullu.
In zuciyan ta gyaru, to dukkanin gangan jikin mutum ya gyaru. To ashe ya kamata mu bi inna za a gyara wannan zuciyan nan. A samu waɗanda suka san me maganin zuciya.
Kuna da magungunan zuciyan kenan.
Zikirin Allah.
Zikirin Allah.
Zikirin Allah. Zikirin Allah shine maganin zuciya.
Kamar subhanallah.
Subhanallah, walhamdulillah, istighfari, salatin manzo Allah, la ilaha illallah.
Kowa na yin wannan shi.
Eh, to ai kuma akwai kowa na yin wannan. Shugaban kuma kowa da kowa ya je wajen manzon Allah ya ce a bashi sabo, Sayyidina Ali. Me ya faɗa manzon Allah? Dulluni ala amali, dulluni ala amalin. Ya Rasulullahi, ka nuna sheni zuwa ga wata aiki mafi kusa wanda zai fi kusanta na zuwa ga Allah. Wa ashaluha ala ibadi, kuma mafi tsauki ga bayi. Annabi ya ce Ali, alaika bi mudawamati zikrillahi. Aliyu, ka tabbata da ka dinga yin zikirin Allah. Sai ce ya Rasulullah, wa kullun nasu zakiruna, ai shine irin maganar ka. Ya ma'aiki Allah, ai kowa mana zikiri. A cikin Risal na Yusuf al-Kauzani ya kawo wannan hadisi. Ya ce ai kowa mana zikiri. Sai na ce ya Aliyu, la taqumu sa'atu wa ala wajhi al-ard man yaqulu la ilaha illallah. Ai duniya ba za ta tashi matukan a ban kasa akwai mai cewa la ilaha illallah. Sai annabi ya ce ya Aliyu, gammid ainaika, Aliyu ka rufe idonka, wasma' minni salasan, ka ji ni su uku. Sai mai sallallahu alaihi wasallam ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah bi arfa'i sautin kuma. Sai ya ce Aliyu, kai ma ka faɗi. Sai shi ma ya faɗi. Wannan wata la ilaha illallah da kowa ke faɗi ne, amma wannan izini ce.
Izini.
Izini ne manzo Allah ya yi masa na Ali, saboda uku guda uku ya bashi, kuma ya fada a take, kuma ya taraki.
Makinan taraki.
Sai ya samu hauhawa ya kai gaban ubangijinsa. Shi ake ce mataraki. Ma'ana yanzu ai misali ko a nan, misali yanzu mukaddara makaranta ba mutum na haji na farko ba ne, in ya je haji na biyu ai ya taraki ne, ya bar haji na ɗaya ya ci haji na biyu. To
Wannan hawa ke.
Hauhawa kenan. Ai manzo sallallahu alaihi wasallam ba hadisi ya zo cewa yana istighfari ba. To ai istighfarin manzo Allah ba istighfari na sabon Allah ba ne. Kamar yadda mu mun yi sabo sai mu je mu ce astaghfirullah. Manzo Allah istighfarin sa na taraki ne. Gane wanda ya ma Allah a wannan bigiri ta yanzu da Allah ya kare masa wani tajalli, sai ya kare istighfari da sanin da ya ma Allah da zu. Kan Qur'ani ya ce yaghfir laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara.
Haka.
Masha
Okay. So wani irin amfani mutum zai ci cikin wanga hanyan ga?
La izan mutum na sufanci da gaske ba da baki ba, saboda ka san sahabbai sun yi sufancinsu ne a zuciya, ahwalinsu ke nunawa, ahwalinsu shi ke nunawa. Ya zo ya kai marhala ta biyu, aiki shi ke nuna abin da ke cikin zuciya. To ana na sai aka dinga shigar da wani abu a cikin sufanci, har 'yan filosofi suka dinga kawo maganganu irin nasu. Allah saka da mai da alkhairi, Imamu Ghazali, shi ya littafi Al-Munqizu min ad-Dalali, ya bambanta tsakanin ainihin tasawuf da falsafa. Kuma ya kawo a cikin Ihya Ulumuddini, ya wadda abin sosai, ka gane ko? To idan mutum na sufanci da gaske, babu abin da zai samu sai dai samu kusanta zuwa ga Allah. Kuma gayan abin da kowa ke buƙata a rayuwarsa shine mutum ya samu kusanta zuwa ga Allah. Suna faɗi a cikin munajatin su, ilahi ma za faƙada man wajadaka wa ma za wajada man faƙadaka. Ya Ubangiji, wannan ya same ka mai rasa, wannan ya rasa ka mai samu.
Idan mutum ya samu Allah, ya samu komi. In mutum ya rasa Allah kuma, duk abin da yake shi duniya banza ne kawai. To shi yasa samun Allah, ba ka ji Qur'ani ce ba, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. To wannan qalbin salimu shine sufaye suke son kowa ya ji lahira da qalbin salimu. Babu masoyin halittu a duniya irin sufi. In kana bidan mai son halittun Allah da alkhairi, sai sufi. Qur'ani ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Shi sufi bai kalli ɗiyanka ba, bai kalli kuɗinka ba, zuciyarka ta yi lafiya, in ka je lahira kawai.
Menene aloba da musiba da ke tare da sufanci?
Wallahi babu wata musiba, babu wata annoba, sai dai alkhairi da ke cikin sufanci. Sai dai in mutum bai bi hanya wanda yake ta sufanci. Shi yasa zaka ji ma suna cewa, kamar Imamu Sha'arani ya fada, Imamu Junaidu ya fada, cewa ita sufanci gimshikinta Alkur'ani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa suke fada, kullu batinin yukhalifuhu zahiru fa huwa batilun. Dukkanin wani batini wanda zai saba ma shari'a, suka ce banna ne. Ai shi yasa Maulana Shehu Tijani yake cewa, yadda Allah tabbata gare shi, in kun ji an ce na ce, ku auna Qur'ani da hadisi. Ko ba haka bane?
Haka.
In ya dace ku raka, in bai dace ba ku yar. To sai dai Allahumma kai ma'aunin shari'an da ke hannunka bai kai ka auna da shi ba. Ka gane?
Na'am.
Saboda abin da ya sa kaga mutane suna ma sufanci wani gani-gani da yake ba santa ba, ko mutane sun ki sayawa akan matsayinsu.
Me kake nufi da wannan?
Ehem. Akwai yaren da baka fahimtan shi. Sufi fa ya kira Allah, ya kira Allah. Wata haske kuma, ai al'ilmu nurun. Ilimi ai haske ce. To haske ce ta cika a zuciyarsa, sai kaga Allah na hore masa wata hikima, sai ya zo yana wata magana. Maganan nan kai baka fahimtar maganan nan, sannan ba ka tambayi waɗanda suke fahimtar maganan nan su faɗi maka ba. Sufanci fa ba maye maye maganganu ba ne, amma ainihin kudama in suka yi magana, ka tambayi almajiransu su faɗa maka, ko Ƙur'ani ko hadisi. Misali, mutum zai zo ya ce, na gani a cikin diwanin ku Shehu Ibrahim ya ce, wa adkhaltu jannatin na'ima walam amut. Na shiga aljannan ni'ima ban mutu ba. Kuma ya faɗa ni ma, na shiga aljannan ni'ima ban mutu ba. Zai yi mutu ya shiga aljanna bai mutu ba? Ya yi. To sai ba ka zo ka tambaye mu ba, sai ka je ka doki loudspeaker, sai ka dinga zage Shehu a waje. Ba ka muna adalci ba. Saboda ko ni da kamar koyi nahawu, akwai abin da tambaye ka a nahawu ba ka sani ba.
Haka.
Na tambayi wani, na ce yanzu in ya jinna karatu sai ce anna Muhammadu fi illatihi, ba zai ce ba san nahawu ba?
Zai ce baka sani.
So tunda na ce anna, ya kamata ce mai Muhammada.
Haka.
To sai ce Muhammadu. To nahawunka ne bai kai wajen ba.
Okay.
Nahawunka ne bai kai wajen ba. In karatunka na nahawu in ta kai wurin, za ka fahimci abin da nake nufi. To a nan misali.
Na gode. Imam, na bare ka ci gaba. Jama'a, da mu dan zaga minti da idan mun dawo mu ci gaba da karatu da muke yi tare da Imamu Gazali. Ku kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Duniya da za a barta, mai ya kawo haɗama? Rayuwa da za ta ƙare, ina wani farin ciki? Ana sauraron mutuwa, ina wata walwala? Jikin da zai zamo gawa, mai ya janyo girman kai? Ƙarshen rayuwa da makomansa kabari, mai zai sa alfahari? Wanda duk ya mance da waɗannan, ina ya baro hankalinsa? Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa da imani. Amin. Duniya da za a barta, mai ya kawo haɗama? Rayuwa da za ta ƙare, ina wani farin ciki? Ana sauraron mutuwa, ina wata walwala? Jikin da zai zamo gawa, mai ya janyo girman kai? Ƙarshen rayuwa da makomansa kabari, mai zai sa alfahari? Wanda duk ya mance da waɗannan, ina ya baro hankalinsa? Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa da imani. Amin.
Addu'a a wasu lokutan ana ɗaukar ta da kalma ce da ba ta da ma'ana, wacce aka gaza fahimtarta. Baƙon abu ne ga wasu, kuma wasu suna ganin ba ta da wata amfani. Ainihin asalinta shine cewa shugabannin addinai ne na duniya suka koyar da yadda ake amfani da addu'a wajen ganawa da Mahalicci. Ana ɗaukar addu'a kamar wata ƙofa ce da ake bi zuwa ga wata duniya ta daban da ake sauraron wannan sautin. To shin me ke faruwa a halin yanzu? Shin sauti zuwa ga Mahalicci ya yi shiru ne a wannan ƙarni na 21? Sai dai akwai hanya ɗaya tilo da za a gano, shine mu gwada yin addu'a domin mu gano cewa ko tana aiki. Muna buƙatar mu yi amfani da tsarin yadda ake yin addu'a. Wannan ƙoƙarin na tattaunawa da Mahalicci na kira zuwa ga Allah ne. Tilas ne mu ƙwanƙwasa ƙofar kuma mu jira a amsa mana. To amma yaya ya kamata mu yi addu'a? Shin addu'a na da nata ladubban da ya kamata a bi? Shin yaya malamai suke yin addu'a? Me yasa musulmai suke yin salloli biyar a rana? Waɗannan tambayoyi ne da aka taɓa yi wa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa mai gamsarwa kamar haka. Ya ce idan akwai wani kogi a kusa da ɗaya daga cikinku, kuma zai yi wanka a kogin sau biyar a rana, shin za a samu dauɗa a jikinsa? Sai suka ce ba za a samu dauɗa tare da shi ba. Sai manzon Allah ya ƙara da cewa wannan ne misalin yin sallah sau biyar a rana wanda Allah ke shafe kurakurai da aka aikata. A wannan matsayin muna binciken gano wani ɓangare daban akan dalilan yin addu'a, wanda shi ne sauya halayyar mutum da tsabtace dukkan kurakurai da mutum ya aikata na tsawon lokaci a baya. A daidai wannan gaɓar mun gano wani rukunin ra'ayi akan addu'a wacce take wanke kai da tsarkaka daga duk najasa da mutum ya tara na wani lokaci. An gudanar da bincike akan canje-canjen da addu'a ke kawowa ga mutum. Waɗannan binciken sun nuna amfanin sallah da addu'a ga lafiyar ƙwaƙwalwa da jikin ɗan adam. Waɗannan amfanin sun haɗa da rage yawan damuwa da zulumi. Na biyu, Ƙara wa mutum ƙwarin gwiwa cikin harkokinsa. Na uku, inganta kulawarsa a rayuwa. Na huɗu, daƙile yawan baƙin ciki. Haka kuma bincike ya yi nuni da cewa akwai alaƙa tsakanin yin addu'a da raguwar munanan halaye kamar yawan shan barasa. Wani bincike na daban kuma ya nuna cewa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin yin addu'a da samun gamsuwa a cikin mu'amala da juna da zamantakewar iyali. Wannan binciken na cewa yin addu'a yana ƙara biyan buƙata da sadaukarwa da ƙara fahimtar juna a zamantakewar iyali da manufofi masu tasowa. Dukkansu na daidaita dangantakar da ke tsakanin yin addu'a ga abokin tarayya da sadaukarwa. Irin wannan binciken na tabbatar da cewa fa'idar addu'a ba ta zato ba ce, kuma ba ta wani abu ba ne da babu shi a zahiri. Cewa addu'a ba yawan maimaita kalmomi ne da ba su da ma'ana ba, amma addu'a tana da kyakkyawar tasiri a zahiri. Addu'a tana samar da sauyi masu ma'ana a tare da mu. Muna iya ganin wannan sauyi a zahiri. Sabili da haka, addu'a ba tsohon yayi ba ne. Za mu iya yin ta a nan kuma yanzun nan. Za mu iya jarraba ta kuma mu gwada amfaninta. Za mu iya amincewa da ita domin mu tabbatar da fa'idarta a zahiri. Musulunci ya kimanta yawan ladan wanda ya addu'a kuma ya kiyaye salloli 5 a rana. Salloli 5 a rana ba wai maimaita kalmomi iri ɗaya ba ne ko motsi kawai. Kowane rukuni yana da kyan gani, sha'awa da kuma daraja. Yadda ruhi ke samun kusanta ga Allah, inda muke ƙaunar samun lada da muke gogoriya wajen nema, wannan shine amsar da muke jira. Saduwa ta zahiri da Mahalicci Allah ba ƙarya ba ce. Allah ya amsa. Wani abu ne da ya kamata a gwada kuma ya cancanci mu fuskanta.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku shafa, kuna kan Gaskiya TV kai sai kuna kallon shiri na Falkarwa tare da ni naku Sarki Imrana Shiru dike ni na tare da babban malami Sheikh Imam Muhammad Ghazali Suraj. Sheikh, sai kana bayani, amma lokacin da nake sauraron bayaninka ina ji kusan 'yan tasawuf kuna da yare naku ko dai yaya? Because karatu dai karatu ne, Larabanci kuma Larabanci ne. Ka ba da misalan wasu maganganu da kuke fadewa da kuna gani sai dai a biyu ku ku yi bayani. Kuna da yaren ku na musamman?
Ai sarki, kowa na da yaren shi. Kowa yana da yaren shi. Misali, in ka zo wajen maluman usul, abinda suke nufi da udul, kalmar udul daban. Maluman lugha, abinda suke nufi kalmar udul daban. Shi yasa su usul, udul a wajensu yaren su ne, istilahin su ne. Yan luga abinda suke nufi da udul, jam'ul adil a wajensu yaren su ne. Shi yasa ba zai yiwu in doki udul a wajen malumman usul in fassara ma 'yan luga ba musu adalci ba, saboda su, ko in ce fuqaha'u, in aka ce udul a wajensu, ina bin mazhaban Maliki, kamar zamanin da mazhaban Maliki nake bi.
Sai na ga ra'ayin Maliki a nan zai wahalar da ni, sai in karkata, sai in bi Shafi'i, ko in bi Ahmad bin Hanbal, ko in bi Imam Jafar Sadiq. Su abin da suke nufi da kenan. Kaga wannan yaren su ne. Shi yasa dole su kuma sufaye suna da istilahatun su da su ma suke amfani da shi. Amma Larabci ne, yadda kowa ya san Larabci ne. To amma sai ka tambaye su me suke nufi da shi.
San ba tambaye kuwa ba gane abin da kuke nufi.
Zai yiwu ka doki littafinsu ka karanta, amma ka fahimci bidikka abin da suke nufi da shi. Misali yanzu, na san kamin maka wannan misali, saboda kominmu kitaban littafi da Qur'an da hadisi ne. Na yi wani magana Shehu Ibrahim, watakila na san duniya suna kallo na. To ka ce Shehu ya ce ya shiga aljannan nima bai mutu ba. Ko mutum bai shiga aljanna face ya mutu. Me dalili?
A kan shi nake tambayan ku, ko kuna da wani yare.
Eh, shi ne hadisi ne wannan. A Shehu hadisi ne mai da shi haka da. Ma baina bai ma baina bait ma baina qabr ma baina minbari ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Saka minbari na, ma baina minbari wa rawdati rawdatun min riyadil janna, tsakanin minbari na da kabari na dausayin aljanna ne. To ba na bai ce ba dausayin aljanna ne. To Shehu da ya saya wajen shi ce to na shiga aljanna ne ban mutu ba.
Haka. Okay. Sufaye na shan giya.
Subhanallah. Shi yasa in ce maka
kuna buguwa, kuna shan giya.
Wannan giya ba mu shan giya.
Amma kuna buguwa.
Irin buguwa na zikiri ba?
Ko Ina ganin sufaye na ce sun bugu.
Na zikiri ba? Eh, na zikiri ne, ba na shan giya ba, wannan giyan ba ne.
Ba wannan giya.
A'a.
Wani giya kuke sha?
La ilaha illallah.
La ilaha illallah giya ne.
Ai qulu la ilaha illallah hatta yaqula munafiquna annakum majjanina. Ku yi la ilaha illallah da yawa har munafikai su ce ku mahaukatai ne. To ai mahaukaci wani fita cikin hankalin shi kenan. To shi ke mun buga mufta, mu yi la ilaha illallah mufta, mun zama mahaukatai, mun fita cikin hankalin mu.
Kuna ganin Allah?
To ai shi na faɗi maka nan, ai ganin Allah da ake nufi ba a ganin Allah da ido. Shine muraƙaba, ma'ana ka dinga ganin duk inda kake Allah na tare da kai. Shi abin da sufa suke cewa wannan kuma wata maudu'i ne da ka buɗe shi mai girma, batun ganin Allah.
Sufaye kuna ganin Allah?
Shi na faɗi maka nan maudu'i da ka wannan sabon maudu'i ce.
Wani Allah ya gaskiya sabon maudu'i ne.
Sabon maudu'i ce wannan ka buɗe shi.
Yana da
Ka samu lokaci mu zo mu zauna mu daddala wannan ta'abiri.
In dai kuka ce In kuka ce wusuli, me kuke nufi da shi?
Shi ne mutum ya samu saduwa da Ubangiji.
Daga nan?
Eh, a cikin zikirinsa.
Ya sadu da Ubangiji.
Wa ma yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil khairati hatta uhibbuhu fa iza ahabbtuhu kuntuhu. Bawa na bai gushe ba, ya taqarrabu ilayya, ya neman kusanta gare ni, bin nawafil khairati, da na filfilu ta alkhairi wanda yake ban tilasta masa ba. Yana cikin yin wannan hatta uhibbu, har in so shi. To in na so shi, kuntuhu, sai in zamo shi, ba wai shi zai yi halitta ba. A can hadisi mai sai ce kuntu sam'ahu, sai in zamo jinsa, wa basarahu, in zamo ganinsa, wa yadda. Wannan kuma hadisi ne, hadisi kudisi ne, kuma hadisi ne mashhuri mutawatiri, kowa ya yarda da wannan hadisi. Babu wasu firka wanda za su ce maka wannan hadisi ba su yarda da shi ba. In zamo jinsa, in zamo ganinsa, in zamo
Shine wusuli.
Ai kana magana ya ake a sadu da shi. Shi nake gwada maka hanyar da za a bi a sadu da shi. To in ka sadu, in ka samu saduwa da Allah, ai ba za ka zo ka zauna da Allah da haka da haka ba ne.
Saduwa.
To kaga inna ake samun matsala kenan.
Da mutane ba sa tambayan me sufaye suke nufi da irin wannan. Ma'ana in aka ce mutum ya sadu da Allah, watan baya yin wani abinsa sai dan Allah. Baya jin duniya akwai mai iya cutar da shi ko mai iya amfanar da shi sai Allah. Ya samu wusuli, ya samu saduwa da Allah. Ya san cewa la nafi'u illallah wala daru illallah. Ba wani mai amfanarwa, ba wani mai cutarwa sai Allah. Ka gane? To in mutum wannan ya samu saduwa, ya samu saduwa. Saboda yanzu haka in na ce in sadu da gwamnati, me yasa nake son in sadu da gwamnati? Saboda gari ta ƙarfi. In na je me?
Bukatun gaba.
Yanzu kana ganin in na same shi na zauna da shi, akwai wani sojan da ya sayar yarjar tina ne? Saboda ai jin, kana jin daɗi ne. Watan kai a lokacin a wajenka da talauci da samu duk ɗaya ne a wurinka. Saboda ka san cewa Ubangijin da ya halicce ka nan ya riga ya kaddara arzikinka. Shi ne fa saduwan fa. Ya riga ya kaddara arzikinka da kominka abin da za ka samu. Bai faɗi a cikin hadisi ba? Ɗayanku ana tattara halittarsa ne a cikin cikin uwarsa kwana 40. Karshen hadisin sai ce, fai Umar bi arba'i kalmatin, bi katabi rizqihi wa ajalihi, shaqiyyun am sa'idun. To bi katabi rizqihi an rubuta arzikinka. Amma har yanzu akwai malamin da bai sani, ya yi karatu, ya dace Bukhari, ya dace Muslim, ya dace Qur'ani, amma har yanzu yana ganin arzikin shi na hannun gwamnati ne. Don bai samu saduwa da Allah ba. Yana ganin sai ya create ta wani abu wanda yake gwamnati zai gan shi, ko zai samu alaka da masu kuɗi, ko ya create wani abin zai dinga kawo masa kuɗi. Amma ina ruwan sufi da wannan? Shi sufi sai dai ma ya doki nashi ya mika muku wallahi. Sufi sai ya doki nashi ya mika muku.
Me kuke nufi da fana'i?
In aka ce fana'i, wannan
Because ina ji sufaye na wayan maganganu. Kuna ba mutane tsoro dai ne, ko dai
Ba batun tsoro Watan a taƙaice.
yana da ma'ana?
So wannan duka ibarori ne wanda ya kamata ka zabi kaman ƙwaya biyu, kaman a ce wusuli da fana'i.
Da baka'i.
Da shi misali, Misali, kwatar da hankalinka.
Da batini. Batini nan dai.
Kwatar da hankalinka.
Imam, because kuna kiran wasu kalmomi.
Kwatar da hankalinka.
Tsoro kadan.
Ya kamata ka samu, ya kamata mu sake samun lokaci.
Haka.
Kamar misali, wayannan ta'abiratin nan, kamar wusuli da fana'i.
Da baka'i.
Ka fahimce ni, sai mu discuss su biyu kaɗai.
Su biyu kawai ko?
Ka fahimce ni?
Babu damuwa.
Sai mu zo mu doki kamar baka'i da taraki.
Da taraki.
Ka fahimce ni?
Da murakaba.
Murakaba, mushahada.
Mushahada.
Ka fahimce ni?
Kaman kalmomin nan kuna dai kawowa.
In ba, yanzu malam ba ka karatu.
Ana nufi kaman because ku, kaman ku kawai kuke faɗi wayan ga maganganu.
To ai yan nahu ma zancen su kada suke faɗi.
Oh, yan nahu masu kari ke
Su ka, yanzu qiyas.
Na'am.
Salibatul kulliya tan ake salibatul juz'iyya. In ba manta ba ke faɗi wannan.
Haka.
Su kayan su, ya akaliya suke faɗi wannan kayan su.
So wayan ga kayan ga da kuke faɗi ga duka karatu ne.
Karatu ne, karatu ne, karatu ne, in ka bi za ka san su.
Okay, wurin tarbiyyan zuciya, kuna da hanya na musamman da kuka tsara kuka aje koma bayan wadda manzo Allah ya aje da kuke tarbiyyan zuciya da shi?
To ai duk abin da ake yi babu abin da ya saba da kayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka duba kayan ɗarika fa, duka kayan manzon Allah ne, ba kayan wani a ciki, kayan Allah da kayan manzon Allah ne.
Menene ka'idodi da kuka aje na tarbiyya? Na tarbiyya.
Cin halali. Ya kamata mutum ya dinga cin halali, ya dinga kulawa da sallah a cikin lokacinta, a cikin jama'a, karatun Alkur'ani, ya dinga kawaici.
Yin kawaici, mai manzo Allah ce man samata naja. Duk wanda ya kawaici ya tsira. Ai yawan magana bai da alkhairi. Yanzu karatun Qur'ani shine haramu, kawaici shine haramu, yin la ilaha shine haramu, cin halali shine haramu.
Amma cikin naku na ya kamata kana da wani mutum da ka ajiye shi, da ka mai da shi wani, ka ba shi wani iko da wani ƙarfi da yake da
Shi fa shi shaihin da ya laƙana maka ainihin azkar.
Lakana, kaga wani kalma sabo.
Talkini ne ai. A talkini. To yanzu laƙanawa talkini. Yanzu mutum ya zo shiga addinin musulunci, ba za a laƙana mai kalmar la ilaha ba?
Haka.
To shi ne talkini shi.
Su shayanan nan naku, ku kuka ba su wannan ƙarfi?
Ba mu muka, ai shi shehunta, sarki, bil akhas wannan kalmar na shehunta, ka samu lokacin magana bisa kan shi. Shehunta ba mutane ke da mutum kan shehunta ba. Ba mutanen gogo za su ce kai shehu ne ka zama shehu ba, ko ba kowa ne ke ba da azkaru ba. Akwai siffofin da ya kamata a samu kan mutum sannan ya zama shehun tarbiyya.
Shehun tarbiyya.
Eh, wanda zai tarbiyyar ruhin mutane, zai baka zikiri, zai baka kalmar la ilaha.
Bisa banda abin da manzo Allah ya kawo na musulunci da kowa ke yi.
Kamar me da me? Kamar me?
Kamar sallah, azumi, zakka, haji.
To ai Ai mu, astaghfirullah, ai mu ne ko shugabannin yan sallah sufai ba.
Yanda kake gani kamar ya kamata bayan sallah, azumi da zakka da wayan gawa, ya kamata ka samu Kara wani abu kai.
wani abu ka kara kan shi. To Ai to ba shi Allah ya ce a kara ba. Shine fa wa ma yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil khairat hatta uhibbahu. Wannan ba fa batun farilla ake fa. Bawa na bai gushe ba yana neman kusanta gare ni. Allah bai ce bil fara'id ba, bai ce da farillu ba, sai ce da nafilfilu. Hanni Allah an so shi. Ma'anar nafila abin da ba tilasta maka ba, abin da ba tilasta maka ba, amma ka mai da shi kamar nuzuri ne, wajibi ne bisa kanka.
So shi bari
Ahabbul a'mal ila Allah adwamuha wa in qalla. Ba haka hadisi ba a cikin harful hamza a nan cikin muhtar al hadis? Ahabbul a'mal ila Allah adwamuha wa in qalla. Mafi soyuwan aiki a wurin Allah shine abin da mutum ya dukufa kansa, ya tabbata kansa yana yi, ko da ce kankani ne. Allah na son wannan abin, zaka samu yardan Allah ciki.
Daga cikin misalai na hanyar tasawuf, za ka yi ka ba mu wasu?
Kaman ya?
Hanyoyi na tasawuf. Wani hanyoyin na tasawuf kuma suna da yawa ko dai kadan ne?
Watan yana ga cikin ainihin asas, gimshiki, riko da alkur'anin Allah da hadisin manzan Allah, sannan da bin manzan Allah, da ijtinabul athar, mutum ya dinga ya nisanci sabon Allah, mutum ya dinga muhasaban zuciyarsa. In dare yayi, kamin in ka shiga daki ka duba tun daga safiya zuwa dare, su wasu mutanen banza kai alaka da su, gobe ka janye jiki da su. Wasu mutanen alkhairi kai alaka da su, gobe ka ina ka je baya da kyau. Shine hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku bincike kawunanku tun gabanin ku zo lahira bincike ku. Wannan shine hanyar ta sufanci kawai.
Na gode, Sheikh. Jama'a, hawa yau muna tare da Imam Muhammad Ghazali, babban malami ne kuma na ce muku gaji almajiri, babban malami kenan. Yana fahimtar da mu abin da ake nufi da tasawuf. Daga cikin tasawuf akwai tariku da dama. Akwai Tijaniya ko?
Kan Tijaniya mu kenan.
Okay.
Shehu Tijani. Akwai Kadiriya.
Akwai Kadiriya.
Akwai Shazaliya, Naqshbandiyya, Khalwatiya, Dasuqiya, Rufa'iyya.
Akwai Shazaliya. Because nan ga dai wanda na sani kadan shine Tijaniya.
Tijaniya.
Musamman Ghana. Na san kasan Najeriya kuma na san akwai Kadiriya da dama. Tijaniya suna cikin masu tasawuf.
Shugaban sufaye kenan.
Okay. So kana nufi kamar irin abin ga da kake faɗin ga da irin amfani da ke ciki, Because maganar da kake fari kusan kusanci ne zuwa ga Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Ko haka haka?
Kwarai, na'am.
Haka na fahimce shi, da gyara zuciya. Indai wayan ga baban ga da kake nufi shine Tijaniya, shine tasawuf. Daga cikin tasawuf kuma Tijaniya na ciki. Su ma haka, su ma hanyar su.
Hanya abin da Shehu Tijjani zo da shi kenan.
Sakamakon mutanen da muke ganin Tijaniyawa da hanyar da ka ajiye nan shi.
Hanyar wannan shine hanyar da shi yasa Sahal ibn Abdullahi Tustar yake cewa buniyat usuluna ala sittati ashiya, an gina harsashinmu na ɗarika akan ababa guda shida: kitabullah wa sunnati rasulullah, alkur'anin Allah da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa aklul halali, da cin halal, wajtinabil asami, da nisantar sabon Allah, wa taubati, mutum ya dinga tuba zuwa ga Allah ko lokaci, wa ada'il hukuk, sannan ka ba halittu duka hakkinsu. Batijjani ko sufi bai taɓa walakantar da wani.
Wani batijani kake nufi? Iri na gane ga.
Batijjani sosai, ina nufin batijjani sosai.
Because abin da kai faɗi na ina duba ina gani, ban ganin su ƙwarai o.
Ai
Na sa Google suna na wannan magana da ka faɗin nan, na doke shi na zama ma'auni. Yana da ban tsoro kadan.
Ai Kaga abinda ya kamata mutane in kaga wannan a wani abu, in kaga wannan wani abu, ba Shehu Tijjani ya sa shi ba, ko ba Shehu Ibrahim ya sa shi ba, son ransa ne. Misali yanzu ba zai yi kaga musulmin da ke zina ko yake shan giya ka ce annabi ya sa shi ba, wa ya billah, ko ba haka bane? Shi yasa
Amma ai da abin da kuke gwada kaman mutum kana zikirin nan, ka ba da misalai da dama.
Wallahi babu zikirin da mutum zai yi ya kai ya bar sallah. Na samu nake so kake so ka tambaye ni kenan.
Kuma ina nufi kaman mutum na zikirin nan, wato zai zama mutumin kirki, bai zagin mutane.
Ah, ina to ai shi zakiri.
Amma kana da labari kaman garin ga masu zage-zage sosai Tijaniyawa ne.
To ai ba wayannan ba Tijjana bane.
Ka cire su.
Ah, ba na fidda su ba. Ni ba zan iya in sa su ɗarika ba, balle in fidda su. Ni ma muridi na ɗarikan nan, ka fahimce ni? Amma shi Shehu Tijjani, yadda Allah tabbata gare shi, ai ya tsara mana ɗarikarsa, ya tsara mana hanyarsa.
Aka kuna tarbiyyatar da yara kan wannan abu, kuna gwada musu.
In misali ni da nake zo nan da ba kowa ba, ni ba zai a ce wani na ta'alluki da ni, yana kusa da ni, ya iya sai ya zage ni babba ba. Ni ba zai iya ba. Ko da ya sha giyan wake, wallahi ba zai iya ba. So ni ba zan barka ba, saboda yadda ka zage shi, gobe zagin zai kewayo ne ya dawo bisa kaina. In ka rasa wannan za ka yi. Shi yasa masu yi muna roƙon Allah, Allah ya shiryar da su.
So yanzu tasawufin nan, wani irin amfani duniya take cin daga gare ta?
Su musulunci ta ci amfani tasawuf da yawa, saboda ta yadar da addinin musulunci a ko'ina, sannan ta dukufar da ko mutane akan bautan Allah. Saboda misali zaka ji Maulana Shehu Ibrahim yana faɗa a Jawahir Rasail, yana cewa ya kamata ga muridai ba Tijjanawa da muridi da muƙaddami, in dai ba Tijjani ne, to ya kamata a ce dare ka yi nafila raka 50. Ka san wannan ya taimaka da musulunci ko? Ka yi nafila raka 50 a dare.
Na'am. Na'am.
Ka fahimce ni? Sannan Maulana Shehu Tijjani ya faɗa, wanda ba zai iya yi nafila raka a biyu a dare bai ajiye masa carbinsa. In dai kawai zaka zan da dare kawai ka gado ka yi bacci, ya ce to, ya ce ka ajiye masa carbinsa kawai. Shi yasa shi sufanci kuma duk inda za ga ana zaman lafiya, wallahi sufaye ne. Eh, sosai. Duk inda za ga ana zaman lafiya, sufaye ne. So shi sufi baya yadda ya shiga huruminka Saboda ya walakanta ka ko ku samu matsala kai da shi ko wani abu. Amma duk inda kaga an yamutsa wuji, in ka bincika wannan, babu sufai a ciki.
Na gaske.
Sufai na gaske ba, babu su a ciki. Ka san ko musulunci wannan akwai musulmi ingantacce, akwai wanda yake jabu ne. Dan sallallahu alaihi ce an tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi, ya Rasulullah, waye musulmi? Sai ce al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi na ƙwarai shine wannan musulmai suka kuɓuta daga halshinsa da hannunsa. To akwai musulmi malami ne, mahaddacin hadisi, amma a lasfika zai zagi unguwan shi duka, ko ba haka ba ne?
Haka.
Wannan in an zo kwalitin musulunci ma, wannan ba musulmi ba ne.
Haka.
Ka fahimce ni?
No.
Sannan zai iya ƙwace dukiyar wani ta hanyar da yake ba shari'a ba, ko ya buga wani. Ka fahimce ni? Wani makamancin wannan wanda yake kaga, to kaga a musuluncin ma general shi akwai wanda yake jabu ne ba.
Kana ganin hawa yau har zamanin ga mutane na cikin na bukatan tasawuf?
Wallahi wannan zamanin shine zamanin buƙatar tasawuf ma sosai, saboda ai komi ta riga ta lalace. Zamani da yake haramun ta yi yawa, cin zarafi ta yi yawa, zamantakewa da mata ma aiki ne.
Duka tasawuf na da magana kai.
A Duk tasawuf na da magana kan shi. Ai misali a ɗarikar Tijaniya, a cikin sharaɗin ɗarikar Tijaniya, in kai ba Tijani ne, baka cucin matarka.
Ai wannan ma musulunci ne. Me yasa ba ku isuwa da musulunci? Ko ba ka gane magana na ba? Because kusan abin da manzo Allah ya faɗi da nake karatun ga da kai tun farko har yanzu, abin da manzo Allah ya ce a yi da kuma ayoyin da Qur'ani da ya ce a yi wasu ababa na nagarta, shi kake ce min shine tasawuf.
Shine shi to ai.
Inda shine abin da manzo Allah ya ba ku isuwa da musulunci.
A ba zai ai mu ko muka isu da musulunci, amma ai komi na da sunan shi.
Kuna kira amma to.
Barin zo. Ai komi akwai wa'in ake gane su da shi. Misali Bilalu.
No.
Sai a ce Bilalu kawai. Me yasa Bilal ke cewa Bilal al-Habashi? Don a gane inda ya fito. Suhaibur Rumi. Ba Qur'ani ya ce ya batun alqanitina wal khashiina wal mutasaddiqina, ko baka ba? Ai sifofi ne na mutane, amma ai dukkan su illa Allahu ne, ko baka ba ne? Shi yasa wannan sunna ce ta Alqur'ani. Kowa da alamansa wannan ake gane shi.
Na gane.
Ka gane ko?
Na gane.
Shi sufi alaman sufaye ne a sa wanda zuciyar shi ta sarkaka, babu hasada, babu keta, babu komi, babu annamimanci, ba komi a zuciyarsa. Wannan shine sufi. Yasa a cikin musulman ma shi separate ne. Dole ya kamata separate su.
Na gode, Sheikh. Jama'a, kuna kallo mu kai sai kan shirin farkarwa tare da babban malami Imamu Gazali, yana muna bayani kan tasawuf. Da mu dan zaga minti 1 mu huta kadan, idan mun dawo mu ci gaba da sauran shirin. Kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Duniya da za a barta, mai ya kawo haɗama? Rayuwa da za ta ƙare, ina wani farin ciki? Ana sauraron mutuwa, ina wata walwala? Jikin da zai zamo gawa, mai ya janyo girman kai?
Ƙarshen rayuwa da makomansa kabari, mai zai sa alfahari? Wanda duk ya mance da waɗannan, ina ya baro hankalinsa? Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa da imani. Amin. Duniya da za a barta, mai ya kawo haɗama? Rayuwa da za ta ƙare, ina wani farin ciki? Ana sauraron mutuwa, ina wata walwala? Jikin da zai zamo gawa, mai ya janyo girman kai? Ƙarshen rayuwa da makomansa kabari, mai zai sa alfahari? Wanda duk ya mance da waɗannan, ina ya baro hankalinsa? Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa da imani. Amin.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kuna kallon mu kai tsaye kan Gaskiya TV kan shirin nan na Falkarwa tare da ni naku Sarki Imran Hashiru Dikeni, na kuma tare da babban malami da ake ce ma Imamu Gazali, Imamul Hudi, laulahu ma urifal hudi. Imam Gazali na tare da mu. Kasan imam ne, ai kasan imam kuma suna son ana kan ba su.
Ai, mu almajiran limamai ne.
Imam.
Na'am.
Shehannai ku muna gani kan Facebook ne, kan WhatsApp ne, idan sun bar duniya kaburbukansu kuna kan gyarawa, kusan wurin yana zama muku wurin ibada. Na kuka fito da wanga abu? Kuna zuwa kuna ibada ko kuna musu sallah ne?
Subhanallah.
Eh, muna gani kan Facebook, ku je wurin kaburbukan nan ku sa kuɗi wurin, kuna ta, me yasa kuke yin haka nan? Na kuka fito da wannan?
Mu ba ma musu sallah. Shi cikin komi ya kamata mu gane akwai wa'annan ba su san abin ba. Kuma al'insanu aduwwu ma jahila. A cikin komi akwai wanda ba su san abu ba, kuma suna yi ne a cikin duhun kai. Ni dai ban taba ga wanda ya je fare a raudan Shehu Abdullahi Mai Kano je na sallah ba. Amma kuɗi da kace ana sawa, ana sa kuɗi hadiya.
Me yasa kuke ziyara?
Ai na farko ziyaran kabari ai ba hana, shari'a bai hana zuwa ziyaran kabari ba. Mai sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur ala faziruha fa innaha tuzakkirukum al-akhirah. Da farko da can na hana ku ziyartar kabari, amma yanzu ku je ku ziyarce ta, fa innaha tuzakkirukum al-akhirah, wannan za ta dinga tunasar da ku a lahira. Yau inda nake zaunan nan, ina son Shehu Ibrahim na tashin hankali, ina son Shehu Tijani, ina son Shehu Abdullahi Mai Kano, ina son dukkanin shehunan nan. Yau in na je fare, in na je na kalli ga Malam Mai Kano kwanci, zan tabbatar tabbas ni ma zan zo a wajen. In na zo na Accra a Malale ko ya sunan unguwan nan, na je suke Shehu Salisu na kwanci a wajen. Irin wannan bawan Allah ya je a lahira, ni ma zan tafi a wajen. To hadiyan da kaga ana sawa tabarukan ne, neman albarka ne, ba wai kuɗin zai amfanar da shi ba ne, ba wai kuɗin Zai amfani da shi ba ne. Dama ai su wa'annan bal ahya'u inda rabbihim yurzaquna ne. Ba wai mutuwa ne general irin mutuwan kowane mutum ordinary haka, ka fahimce ni ko, ya abin nan ba. Da yake fada cikin Alkur'ani, Bismillahir rahmanir rahim, da yake cewa
La tahsabanna allazina
kutulu fi sabilillah wala tahsabanna allazina kutulu fi sabilillah Amwatan bal ahya inda rabbihim yurzaqun.
Bal ahya'u.
To kuma ai shahidai guda biyu ne: akwai shahidul ma'arakat, akwai shahidul ma'arifat.
Haba shi. Me kake nufi da wannan kuma?
Akwai wanda yake ya je fagen yaki na kashe shi, fagen yaki aka kashe shi, ana ce masa shahidul ma'arakat. Akwai wanda yake ya yi zikirin Allah, cikin zikirin Allah ne ya yi wafati, shi kuma a ce mai shahidul ma'arifati. Ka fahimce ni? To wannan la ilaha illallah, yawan la ilaha illallah da ya yi, da yawan salatin annabi da yawan la ilaha illallah da yawan bin Allah da ya yi, shi muke zama muke tawassuli: Allah, alfarma wannan bawan Allah.
Kuna tabarruki da tawassuli da shi?
Muna tawassuli, muna tawassuli
da wanda ya mutu.
To.
Haba.
Babu fa ba ai ba hana ba fa bautar shi ake yi ba.
Amma kuna tawassuli bai yi maka wani amfani.
Eh, a to ai ba shi ke yi ba. Wabtagu ilaihi alwasila, haka fa Allah ya ce.
Eh, amali salihah shay wasila.
A
Amali salihah, aikin Amma Ka doko wanda ya bar duniya.
ai to ai ka ai ka ji nan. Ka ji nan.
Gawa.
Da amali saliha, wabtagu ilaihi alwasila wattabi'u sabila man anaba ilayya, ku bi tafarkin wanda ni Allah suka mai da komin su zuwa gare ni. Ko ba haka ba ne? Sa'ilin nan a nan cikin Mukhtar hadis ba akwai hadisin da yake cewa, ya ce ku sanya addu'o'inku a wajen wa'anda kuke da yaƙini a kansu ba. Ku sanya addu'o'inku a wajen wanda kuke da yaƙini a kansu ba. Na tabbatar cewa dukkan su nan waliyan Allah ne, bayan Allah ne. Duk abin da na ce ma Allah, Allah ka mini don su, Allah zai mini.
Ko da mishi ya bar duniya.
Ai ya bar duniya, martabarsa a gaban Allah bai kare ba. Ya bar duniya ne, a martabarsa a gaban Allah bai kare ba. Magadan manzan Allah ne. In ji in saya kabarin sai na Abubakar, Allah ina tawassuli alfama sai na Allah ka mini kaza, sai na Umar, sai na Ali, wane ne, dukkan sunan sahabban manzan Allah waliyai ne. To warasun su wa'anda suka gaje su a bayan su, me Shehu Tijjani faɗi yake cewa la azhamanna ashabu Muhammadin fi af'alihim hatta ya'lamu annahum kad khalafu min wara'ihim rijalan. Yace zan dinga gogayya da sahabban manzo Allah cikin aikin su har suna lahira sun bar mazaje a bayan su. Hanyar da suka bi nan ma shi za mu bi. To a nan ma zan dora ka kan wata hanya ka gane cewa aikin ɗarika aikin sabon manzo Allah ne. In mutum zai bi kawai ya bi, in ba zai bi ba.
Ka ce waliyai ne, me kuke nufi da waliyai?
Allazina amanu wa kanu yattaquna.
Me kenan shi?
Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaquna. Ai wilaya abu biyu ne, shine imani, tsoron Allah, imani da Allah da takwa da tsoron Allah. Wannan shi ke ba mutum wilaya. Tsoron Allah yana ba mutum komi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. In kuɗi kake so ma, in kai tsoron Allah, Allah zai baka. In ilimi kake so, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. In kana jin tsoron makiya, in me Allah ya ce, wa in tattaku la yadurrukum min kai la yadurrukum kaiduhum shay'an. In kun tsoron Allah, makircin su ba zai muku wani abu ba. Shi tsoron Allah shine mabudin komi da komi baki ɗaya. To wannan siffa guda biyu shine ma'aunin da ake gane wali da shi: imani da Allah da tsoron Allah. Ba dole ne wali kawai a samu wali cikin Tijaniya ba.
Yayana ya taɓa faɗa min wani lokacin da ya fito Iran ya zo, ya ce akwai wani bawan Allah, akwai wani malami a Iran, in ka zo gaishe shi, in kai bai baka hannu ba, to laifi ya maka yawa ne. Ban sani ko ka taɓa samun labarin shi.
Ban sani.
In ka bai baka hannu ba, to yana kallon ka kamar biri ne, ma'ana laifi yayi da mutum yawa. To ka wannan wilaya ce.
Yasa kuna gani kamar wanda ke kusa da Allah waliyi ke.
Kuma ka san mu Tijjani Allah muna husnul zanni ne. Wallahi nin ga in ka fito ka ce min kai kutubi ne, ni ba zai gaddama ba. Ni ba zai gaddama ba.
Na ce me?
Ka ce kai kutubi ne.
Me kuma
Ka ce kawo makamin kutubaniya ko ba a faɗa abin zaga ka ce min kai waliyi ne.
Nka.
Ni ba zan inkari ba, saboda waya khluqu ma la ta'lamuna.
Haka.
Allah zai abin da ban sani ba. Ni ba zan iya kasa ainihin kaso ta Ubangiji ba. Ka fahimce ni?
Sa da yawa kuma husnul zanni ne.
To ai husnul zanni shine babban abu. Khaslatani laysa fawqahuma sharrun su'u zanni billahi wa ibadillah. Khaslatani laysa fawqahuma khayrun husnul zanni billahi wa ibadillah. Annabi sallallahu alaihi ya ce akwai wasu tabi'u guda biyu, ba tabi'a mafi sharrin tabi'a da ya kai wannan, shine ka dinga muna zato ga Allah da bayan Allah. Ai ka ce mutanen Akara duka waliyai ne ya fi maka alkhairi da ka duba mutum ɗaya ka ce wannan ba bawan Allah ba ne. Sosai mana. Ka ce ai muta da an ce a Sarki Murana ce a bawan Allah radiyallahu ta'ala anhu, aka ta ce ai dukkan mutanen Akara nan duk waliyai ne, ya fi mini alkhairi da in duba wani ɗayan ce wani ba na Allah ba ne. Ya ce akwai tabi'u guda biyu, babu tabi'a mafi alkhairi da ya kai shi, shine mutum ka dinga kyautata zato da Allah da bayan Allah. Duk wanda kaga yana ganin wani ba na kirki ba, to shi ba na kirki ba ne. Ba kai sai nali ba. Kaga ya ce iza sa'a fi'ilul mar'i sa'at zununuhu. Izan aikin mutum yayi muni, to haka zaton shi ma yake mummuna. In kai wani ba na Allah ba ne, to shi ba na Allah ba ne. Amma na Allah yana ganin kowa na Allah ne. Wanda ba na Allah ba, da yake shi ba shi a wajen, shi yasa ai bai ma kowa wajen ba. A da'irar Allah bai ga kowa wajen ba, da yake shi ba shi a wajen, shi yasa bai ga kowa a wajen ba. Inda ya taba ganin wani a wurin, zai san wasila da wucewar shi nan da yawa sun zo wajen.
So wilayan nan, waliyi, a ce wanga waliyi, kaman ku Tijaniya kuna da manya-manyan shehanai kamar su Shehu Ibrahim, duka kuna ganin su waliyai ne, ko ba haka ne?
Allah ta'ala. Eh.
Ku su Shehu Tijani duka kuna ganin su Shin wilayan nan, in mai shi ya mutu, yana zuwa ga yaran shi ne?
Allah ta'ala.
Because kuna zuwa Kaula, kuna da yaran Shehu wurin, kuna ganin wali, kuna gan wali dan shi waliyi ne, ko yana pass generation, yana pass?
In ɗansa ya yi abin da zai zama waliyi, in ɗansa ya yi abin da zai hau wilaya, ai wilaya ba a gadon shi, wilaya ba a gadon shi. Abin da kaga muna yi ma yaran Shehu Ibrahim, abin da malam mai talim ma ya faɗa ne a shari'a ma, wa min tawkirihi tawkir auladihi. Malamin da kai karatu a wajensa, to ya kamata ko ɗiyansa ka gani ka girma su. A ka'ida ce, malam ne karatu a wajensa, in na ga ɗan wani sai in tashin saya. Misali yau ba zai yi da kamar zuwan nan, zan maka misali da innan da muka yi karatu ne.
No.
In ga diyan Malam Abbas, in ga Malam Abbas ban tashi na saya ba, ko in ga Malam Abu Yaja, ko in ga Malam Ibrahim.
So girmamawa daban da batun abin da nake batun shine batun wilaya. Isa in mutum shehu ne, ba shi ke gwada kamar ya mutu zai pass cewa takardar ba yaro.
A ina Ina ai sai kai sai yaron shi ma ya aiki. Ai wannan magana a Tabsiratul Anam, Shehu Ibrahim ya kwande wannan magana. Ai ba zai yi a ce tun da wani wali ne shi yasa ya rasu dan shi ma ya hau kujeran wilaya ba.
Amma haka kuke yi a world over, ku muna ganin ku duka haka kuke yi.
Ni ba na yi. Ina maka
Ina nufi kamar ba ina nufi kai da kanka ba, ina nufi Tijaniyawa haka muke gani.
Wannan ya san
Ba Tijaniyawa, sufaye.
Wannan ya san meye tijaniyanci da wannan ya san meye sufanci.
In ka je Kadiriya suna yi, in ka je Tijaniyawa suna yi.
Shi nake faɗi maka. Ka tambaye su, suna nufin ɗiyan su ma waliyai ne? Mu muna girmama su alfarman iyayensu.
Amma ba kuna nufi waliyai ba ne.
In sun hau wilaya, fa bi hawa ni'ima. Ai dama wilaya ba ana rubuta kan goshin mutum ba ne. Muna girmama su don suna jinin waliyi. Ba mu sani ba wilayan ya bi shi ko bai bi shi ba, amma ubansa duniya ta yi shaida cewa wannan waliyi ne. Mun tarar da duniya ta yi shaida cewa wannan waliyi ne. Muna girma shi, muna son shi, muna ƙaunar shi dan yana waliyi. To yanzu ya bar duniya, ga ɗiyan da ya haifa, ga ɗiyan da ya haifa. Allah zai kalle shi, ɗiyan nan su dukufa kan abin da ainihin mahaifinsu ke kai, su ma a musu bayan wilaya. Yanzu sai ka je ka raina shi, watakila waliyi ne.
Na'am she.
Sai ka je ka raina shi, watakila waliyi ne. Ka fahimce ni? Kaga ka shiga, mutum ya shiga bala'i.
Ba lalle sai.
To gara ka girmama shi a matsayin yana dan waliyi, dan bawan Allah. Ka fahimta ko? To a lokacin za ka ga komai zai tafi yadda yake. In ka yi katari da waliyi ne, fa biha wa ni'ima. In kuma wali ba ne, kai husnul zannin ka, Allah zai saka maka da ainihin husnul zannin ka cewa dan bawan Allah bawan Allah ne.
Isa kuna gani dan bawan Allah bawan Allah ne.
Eh, dan bawan Allah, dan bawan Allah, husnul zannin yana ban bawan Allah, ba mun ce sun hau wilayan ba ne.
So
A ce wani bawan Allah ne da wani waliyi ne, akwai bambanci.
Batun wilaya nake Nufi.
Eh. Shi nake maka magana. Shi sa na faɗi maka muna kyauta musu zato, bayan Allah ne, mutanen kirki. Ka fahimce ni? In muka yi dace cikin girma wanda muke musu, su ma sun hau wilayan, kaga mun yi dace, fa biha wa ni'ima. In kuma ba haka ba, to mu dai mu mun rabanta da kyakkyawan zatonmu wanda yake.
Sa kuna girmama su ne saboda kuna Saboda iyayensu, ba lalle cewa kuna ganin su waliyai ba ne.
Iyayensu.
Saboda so kuma bayan waliyi, kowane zamani kuna gani akwai sabon waliyi da kuke bi.
Ai wilaya ba ya karewa. Ai hadisi ya fada, la taqumu sa'atu wa ala wajhil ardi insanun kamilu. Duniya ba za ta tashi ba matukan akwai cikakken mutum a ban kasa. To in dai ka ga jumma har jumman ga bai tashi alkiyama ba, to akwai wani wali a duniyan nan, akwai wani wali. Bayan Allah ba za su kare a duniya ba. Da muna zo nan ga akwai wanda yake wallahi dan alfarman shi ma gane ke zon lafiya. Amma watakila da Allah muƙaddara ma ko Radwani ne ko wannan bawan Allah da amma ka gane cikin jinsi ne. Ai ba manyan kaya ba shine ai ba shine
Ina gani zai kama da Ridwan ma. Ai ka ce husnul zan.
Eh, suna zanin ne.
Jama'a, Sheikh, na gode sosai da karatu da ka bani game da tasawuf, kuma na fata masu kallon mu sun fahimci karatu da Imam Ghazali ya ba mu. Imam, menene ƙarshe magana da aka gama masu kallon mu gaba ɗaya?
Abin da zan faɗa da masu kallon mu gaba ɗaya shine mutum ka dinga tambaya abin da baka sani ba, kuma kaka yi magana cikin abin da baka san shi ba. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika anhu mas'ula. Sannan abin da zan faɗa a ƙarshe ga ainihin masu kallon mu shine ina ma 'yan uwana sufaye wayanda muke bin hanya ta sufanci, mu yi ƙoƙari mu kyautata tafiyanmu, saboda kada mu bar a dinga zargin mu, ana zargin ainihin magabatanmu.
Malam Imrana Mada Boko wai na gaida kai sosai.
Ina amsawa.
Kuma yana jin daɗin program.
Ina amsawa, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya kiyaye shi inda yake.
Na'am.
Wayanna yake suna muna bin tafarki ta sufaye, Mu yi ƙoƙari mu kyautata, mu bi ainihin naftin hanya yadda aka ajiye abin, mu daina garwayawa da son zuciyarmu, saboda kwata-kwata ita wannan hanyar ta rabu da son zuciya. Dama son zuciyar shi take son ta kora mutum gabarinta. To in muna sa kuma in ma an tambaye mu ce mu ke yi, kada mu ce ɗarika ce ko faida ce ko sufanci ne. A gane, misali mutum ya samu 'yan matan suna shan giya, aka ce ai faila kenan, fana'i mu yi fana'i ne. Ƙarya ne. Yadda ya ce ya yi fana'i nan, inda yana yi sai phone ka duke ganin ba zai gane ba. Zai gane ko shi ne bai fana'i ba. Allah ya ba mu iko ran da magana kan batun fana'i da kai.
Because ya kuma insha Allah.
Insha
Insha Allah. Na gode sosai, Sheikh. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin. Amin, amin.
Mun kira ka kuma ka ansa kira.
Alhamdulillah.
Allah ya saka maka da alkhairi. Ina gani kamar yadda kai magana, ya kamata mu samu lokaci sosai ne batun fana'i da baka'i da batinu da murakaba da mushahada.
Insha Allah.
Kalmomin nan kamar yana da yawa shi.
Suna da yawa.
Na gode sosai, Allah ya saka.
Ai ko wannan batun wilaya da ka ɗauko, akwai sunakin da yawa.
Sosai, kamar wani abu kenan?
Ai wilaya ka yi maganan amu ne ai.
Na'am.
An ka ce wilaya, kamar ka ce duniya ne.
Haka.
Ai duniya akwai America, akwai London, akwai Britain, akwai Ghana.
Isa wilaya akwai wani ciki?
Akwai Nukabawa, akwai Nujabawa, akwai Abdalu, akwai Akhayaru, akwai Mafatihul Kunuzi, akwai Rija, duka suna fali.
Akwai rijalil gaibi.
Duk suna nan.
Mun gode sosai, Allah ya saka maka da alheri.
Amin.
Jama'a, kun ji karatu da muka yi da Malam Imam Gazali game da tasawuf. Malam, mun gode, Allah ya saka maka da alheri. Kuma wai wilayan nan kuma ƙoƙarin ka ke baka.
Kwarai kuwa.
Mun gode, Allah ya saka maka da alheri. A madadin wayanda ku da kuka aiko sakonninku da na karanta, mun gode muku, Allah ya saka muku da alheri. Ku da ba ku iya kun aiko ma, mun gode, Allah ya saka muku da alheri. A madadin wayanda suka taimaka mini da shigo muku da shirin duka baki da tun kan babban producer na har wayanda suke sai bayan kamar su da duka, a madadin su duka, ni naku Sarki Imran Hashiru Dikeni nake ce muku Allah ya kai mu sabon mako. Salamu alaikum.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك